Gaskiya ba abin da za mu ce mata sai dai mu ce Allah saka da alheri, kuma ta zo mana da abin alkhairi, alhamdulillah, masha Allah, muna mata godiya kamar yadda muke wa mijinta godiya sosai da sosai. Dan hakikanin gaskiya abubuwan da ake mana a asibitin nan, ko da a gidan iyayenmu mun tabbatar yawanci ba za mu samu irin wannan kulawa ba. So da yanayin abincin da ake bamu, da yanayin magunguna da ake kawo masu tsadar gaske, wanda gaskiya ba dan Allah ya kawo mana ɗauki, gwamna ya mai da hankali sosai akan al'amarin ba, gaskiya da ba mu san yadda za mu yi. Sai dai mu masa godiya, Allah ya saka da alkhairi. Eh, wannan magana ta gaskiya ce, dan ni ƙannena guda biyu ne a nan, 200,000 guda biyu aka bani, 400,000 aka ba mu tallafi. Sannan kuma akwai sunayen da aka ɗauka jiya, akwai wanda za a ƙara kaiwa gida, kuma satin da ya wuce ma an kai 50,000 50,000 dai guda mutum ɗaya aka. Sai dai mai godiya, Allah saka da alkhairi.
Ga shi matar gwamna ta kawo muku ziyara wannan asibiti, me za ki ce game da wannan ziyara?
Abin da zan ce wa matar mai girma gwamna da kuma matarsa Hajiya Amina, muna godiya, muna godiya, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Ɗawainiyar da gwamnatin Jigawa take fama da mu da marasa lafiyar mu, muna musu godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ɗaukaka Jigawa, Allah ya ba marasa lafiyar mu lafiya, Ubangiji Allah ya ji kan waɗanda suka mutu, Allah ya musu rahama. Muna godiya, muna godiya.
Da gwamnatin jihar Jigawa ta ce za ta ba mu ba su lafiya, an ba ku wannan tallafi na 200,000?
An ba mu, mai girma gwamna da hannunsa ya zo ya ba ma marasa lafiya da kansa. Kowane marasa lafiya ya samu na asibitin nan gaba ɗaya da sauran asibitoci ma duk muna jin labari, muna godiya. Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya ɗaukaka mulkinsa, Allah ya tsare shi.
Sunana Sadiq Ahmed, wakilin Kabiru Amadu, wanda wannan ibtila'in ya faɗa mana a cikin garin Majiya. To alhamdulillah, mun gode Allah da gwamnan mu da matarsa, wannan abin alkhairi da suka mana, mun gode, Allah saka da alkhairi da suka tallafe mu, suka kama mu hannu biyu. Mun gode, Allah saka musu da alkhairi da gudunmawar da suka bamu. An bamu tallafi na naira 200,000, kuma gashi yanzu matar gwamna ma ta zo ta bamu gudunmawa. Mun gode, Allah saka da alkhairi, Allah saka da alkhairi.
Ranki daɗe, me makasudin kawo wannan ziyara asibitin Malam Aminu?
To muna da marasa lafiya da iftila'i na gobara ya ratsa da su a garin Majiya cikin jihar Jigawa. To an kawo su nan suna kwance. To kuma haƙƙi ne a kanmu da mu tabbatar da lafiyarsu, mu zo mu duba mu ga yanayin da suke ciki, kuma sannan mu jajanta musu tare da yi musu addu'a da fatan alheri.
Wani kira zaki game da matsayin ku na shugabanni, ganin cewa idan an samu irin wannan matsaloli al'umma su dinga ƙauracewa wurin da ake samun irin wannan matsala?
Eh to wannan gaskiya jan kunne ne da ya kamata a ce wannan ma is a lesson akan kowa da kowa, tunda shi wuta ba wai zaka iya ce mata ta tashi ba ne ko ka hana ta tashi. Kana kallo kaddara ce ta faɗa wa wani, kuma sannan bai kamata a ce abin da yake na tsautsayi ko hatsari a ce mutum ya kai kan shi wurin ba, duk da dai ita kaddara baka kauce mata. Amma dai gaskiya irin wannan muna kira ga mutane da su dinga ƙoƙari suna kaucewa saboda kowa, ko ba don komai ba saboda lafiyarsu. Allah ya kare.
To akwai wasu matakai da gwamnati ta shirin ɗauka musamman ga jami'an tsaro don ganin idan wannan abu ya faru an hana al'umma zuwa wajen?
Ai ko akan wannan karin ma an saka matakan tsaron, to amma kuma sai dai mutane idan ka tara nan wani zai biyo ta nan, kuma lokacin da abin ya faru ba wai wani yana wajen ba ne ba, amma da lokacin da aka ji alamar abin ya faru ana sanar da jami'ai, to gaskiya an kawo ɗauki wurin, kuma da a ce ma ba kawo ɗauki ba abin gaskiya zai fi haka. To amma alhamdulillahi da ke da jami'an tsaro da suka zo suka tattare wajen, wanda suke wajen aka kore su, wanda kuma kafin ma dai abin ya tashi duka mutane sai da aka yi ƙoƙari aka watsa, aka ce mutane su bari, kuma da ke da daddare ne wasu kafin a zo sun riga sun shiga, wani ya je ya dawo irin wannan dai haka. Amma dai Allah ya yarda still za a sake ƙara tsaurara matakan tsaro kai.